Hudu Kafinta, kashi na 9. Da gudu Ɗahir ya faɗa cikin gidansu yana ƙwala wa Umma kira. Amina da ke wanke yunifom a gindin rijiya ta ce, "Kai Ɗahe, me haka zaka shigo ba sallama?" Bai kula ta ba, ya shige ɗakin Umma. Tana tsaye a ƙofar gidan tana ƙiyasta abin da za ta gaya wa iyayen Hudu ta ji an ce, "Baiwar Allah, ya kika tsaya a waje?" Ta juyo ta ga tsohon da ke mata magana ba zai wuce shekara 55 zuwa 60 ba, at least within that range dai. Kamanninsa da Hudu ya tabbatar mata mahaifinsa ne. "Ina wuni, baba?" Ya amsa tare da cewa, "Ko ba gidan kika zo ba, nan nesa, dama na kawo ƙaran Hud ne." Baba ya ce, "Ƙaran wa?" "Hud, Hud a gidan nan? Yaya Hudu take nufi?" Muryar Ɗahe ya katse shi. "Ayyo, to bismillah, ki shigo." Umma ma tabarma ta shimfiɗa a ƙofar ɗakin nata saboda baƙuwar da Ɗahe ya ce ta zo. A hankali take bin fasalin gidan da kallo. Gida ne da ya sha renovation. Zaure za ka fara shiga wanda akwai ɗaki biyu, sai ka shigo farfajiyan gidan wanda ya sha siminti. Akwai rijiya daga can gefe da kuma wajen wanke-wanke. Akwai wani sabon gini daga gefe wanda da alama falo da ɗaki ne, sai kuma ɗakuna huɗu a jere. Ta ɗan rusuna ta gaida Umma wanda tun shigowarsu take musu sannu da zuwa. Ta zauna kan tabarmar tare da ajiye backpack ɗinta a gefe. Sake gaisawa suka yi da baba wanda shi ma ya zauna a wata tabarmar da Umma ta shimfiɗa masa. Amina ta kawo mata ruwa a kofin silva. "Malam, dama tare da baƙuwar kuke ne?" "A'a, a ƙofar gida na same ta, ta ce ƙaran babana ta kawo." "'Yata, bismillah, me ya faru?" Baba ya tambaye ta. Ta musu bayanin duk abin da ya faru, ta ƙara da cewa, "Na san ba wai zai gudu da kuɗi na ba ne, har yanzu yana jin haushi na ne, shi yasa baya son taimaka min. Please baba, ka ce yayi haƙuri. Ina so na gama project ɗina da wuri, 'cause supervisor na zai je hajji. Ina so na gama kafin ya dawo." "Asabe, kin ga babana da faɗin ran shi ko?" Umma ta ce, "To malam, ya za a yi? Tunda ya dawo daga bautar ƙasa lamarinsa sai a hankali. Kar ki damu, zai miki aikin naki ba tare da ya karɓi sisin ki ba, kin ji?" Baba ya faɗa yana lalubo wayarsa a aljihu. Kiran Hudu ya yi, ya tambaye shi inda yake, ya ce ya kusa isowa gida. "To maza ka yi hanzari, akwai aikin da za ka min." Umma ta je ta ɗebo wa Lubna abinci yayin da baba ya ce bari ya yi alwala ya je masallaci. Har ga Allah ita ba wai ta iya cin abinci a gidan mutane ba ne, amma ba ta son ta nuna musu ta raina abincinsu, shi yasa ta buɗe abincin. Shinkafa da wake ne da miya. Kamar ta rufe ta fasa ci, sai kuma ta ɗau spoon ta fara ture waken gefe. Sai dai kuma shinkafar da waken tare aka dafa su. Da ƙyar ta ɗebo wajen da babu waken wanda ko rabin cokali bai kai ba ta ci. A karo na uku ne Umma ta ganta. "Ba kya cin wake ne?" "Yes ma." "Ayya, gashi tare aka dafa su." Ta kwala kiran Amina da ke ɗaki suna cin abinci suna gulmar Lubna. Da sauri ta fito daga ɗakin. "Umma, gani." "Ki je ki dafa farar taliya, Lubna ba ta cin wake. Ki yi amfani da gas don ya yi sauri." "Mama, ki bar shi, zan ci wannan ɗin." "A yi haka? Bari yanzu ta dafa miki da sauri." Bata iya jayayya da manya ba, shi yasa ta haƙura. Ta rufe abincin, ta ajiye shi gefe. Jifa-jifa suke hira da Umma wanda duk yawanci tambayoyi ne Umman ke mata. "Amma ba a nan aka haife ki ba ko?" Lubna ta ce, "A Lagos ne." Umma ta ce, "Shi yasa na ga kamar Hausa na miki wuya." Lubna ta yi murmushi. Malam ya dawo daga masallaci wanda minti 5 da dawowansa Hudu ya shigo gidan. Ganin ta zaune kusa da umman shi ya sa shi yin murmushi, kenan zuwa ta yi ta jira shi a gida. Ya tsuguna ya gaida iyayen nasa, sannan ya miƙa wa Umma wata baƙar leda ya ce, "Umma, gashi in ji Goggo, wai tana gaishe ku." Umma ta karɓi ledar tana faɗin, "Kai, mun gode, ita kan bata gajiya da wahala." Baba ya ce, "Baban gida, zo nan." Hudu ya matsa kusa da shi yana murmushi. Baba ya ja kunnen shi yana faɗin, "To ‘yata ta kawo ƙararka kuma dole a hukunta ka." "Baba, ni me na yi kuma?" Ya faɗa da shagwaɓa. Ita Lubna dariya ma ya bata. "Bana son jin wani uzuri naka. Yanzu yanzu ka fito da kuɗin ‘yata sannan ka mata aikin da take so." Sai a lokacin ya sake masa kunne. Ya kalli Lubna ya ce, "Wato ƙarata kika kawo ko?" Ya kai hannu kamar zai ranƙwashe ta, Umma ta buge hannunsa. Baba ya ce, "Asabe, bar shi ya dake ta, mu ga ko zai kwana a gidan nan yau." "Baba, baka san me ta ce min ba fa. Idiot fa ta kira ni." "But I said I'm sorry." Lubna ta katse shi. Ya harare ta, ta yi saurin kau da kanta. Dole ya tashi ya shiga ɗakinsa. Kuɗinta da Yusuf ya bashi na nan yadda suke. Haka ya ɗauko su ya miƙa wa baba. Baba ya miƙa wa Lubna, ta girgiza kai ta ce, "Baba, kuɗin aikinsa ne, ka bar mishi." "Karɓi kuɗinki, kar ki damu, kyauta zai miki aikin." Lubna ta karɓi kuɗin tare da yin godiya. Baba ya ce, "Yanzu faɗa mata yaushe za ka fara mata aikin." "Nan zuwa wata sati." Hudu ya amsa yana hararan Lubna.
Baba ya ce, "'Yata, gobe ki zo da safe zai fara miki aikin." "Ina da lectures Baba, amma zan zo da yamma kamar ƙarfe 5." "Shikenan, Allah ya miki albarka," ta amsa da amin. Ɗakin Umma ta shiga ta yi sallah bayan ta ɗan ci farar taliyar da miyar da aka kawo mata. Da za ta tafi Baba ya ce wa Ɗahe ya kira Hudu ya zo ya kai ta. Ɗahe ya ce, "Baba, Lubna ta ce a daina kirana da Ɗahe sai Ɗahir." Baba ya yi murmushi ya ce, "To Ɗahiru, kira mana Babangida kaji." "Baba, ba Ɗahiru ba fa, Ɗahir." Wannan karan dariya ya yi sannan ya ce, "To Ɗahir, je ka kira babana." Ya shiga ɗakin Hudu da gudu sai kuma ya fito yana faɗin yana wanka. Lubna ta ce, "Zan tafi Baba, ban gaya wa Mama zan jima ba." Ya ce, "To." Ya miƙa mata 500 ta yi kuɗin mashin, da ƙyar ta karɓa. Umma ma ta miƙa mata wata leda ta karɓa tana godiya. Ɗahir ne ya rako ta waje za ta hau napep. Ta cire 3,000 cikin kuɗin da Hudu ya maido mata ta bashi ta ce ya gaida Umma. Har ta isa gida tana jin daɗin zuwan da ta yi, musamman ma yadda su Umma suka karrama ta. Bata samu Mama a gida ba, don haka wanka ta yi ta bi lafiyar gado. Bata jima da fara bacci ba kiran Hudu ya tashe ta. "Luluwa, ya kike? Kin huce yanzu kam ko? Tunda kin kawo ƙarata." "Ni sunana ba Luluwa ba ne, stop calling me that." "Oh, ashe ke 'yar gayu ce, to an gyara miki. Lulu." "Please Hud, stop it," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Anyways, ki tura min aikin da kika fara ta GitHub. Zan duba zuwa daren nan, zan turo miki GitHub account ɗina anjima." Bai jira ta amsa ba, ya kashe kiran. Ta ajiye wayar ta ci gaba da baccinta. Washe gari za ta tafi school, Abdallah ya ce ta jira shi zai kai ta. Ta ce ya bari, sauri take yi. Nafi da ke karyawa a wajen dining ta ce, "Da dai kin yi wa kanki adalci kin amince kafin ki da na sani. Wannan jan ajin ba inda zai kai ki." Lubna bata kula ta ba, ta sa kai ta fita. Abdallah ya ƙaraso wajen dining ɗin ya nuna Nafi da ɗan yatsa ya ce, "Nafi, ki fita harkar Lubna ko na tattaka ki a gidan nan." "Ka tattaka ta akan me?" Muryar Hajiya ya katse shi. "Hajiya, haka kawai sai Nafi ta dinga yaɓa wa Lubna magana kamar wata ƙanwarta?" "Hajiya, campaign fa nake mishi. Don Lubna idan ba da haka ba, ba yadda za ta yi da shi. Don yarinyar bagidajiya ce." Hajiya ta ce, "Ban gane ba." "Wai ya Abdallah ke son Lubna," Nafi ta bata amsa. "Amma ba a gidan nan ba ko? Gashi dai ki tambaye shi. Ina jiran ka a ɗaki," Hajiya ta faɗa ta shige ciki. Ya kalli Nafi ya ce, "Ke kuma ni da ke a gidan nan." Bai yi zaton maganan nan zai tada hankalin Hajiya ba sai da ya ji Hajiya na Allah ya isa idan ya ce zai auri Lubna. "Hajiya, Lubna jini na ce fa. Akwai macen da ta fi dacewa da ni kamar ‘yar uwata ta jini?" Ya faɗa muryarsa kamar zai yi kuka. "Idan auren zumunci kake so, akwai yaran kawunanka da baffaninka da zaka iya zaɓa a cikinsu. Ga yarinyar nan Zaliha, ‘yar wajen Yaya Buba. Ko makaho ya san irin son da take maka, amma baka kallo. Wallahi ban yarda ka nemi Lubna ba. Kai ko a mafarki ban yarda ka aure ta ba, balle kuma a zahiri." "Allah ya kiyaye ka auri Lubna, sai ka ce ita kaɗai ce mace a duniya?" "Hajiya, ki taimaka min don Allah. Ina son Lubna." "Tashi ka bani waje, saura kuma ka je ka faɗa wa babanku na hana ka neman Lubna." Ya jima zaune dirshan yana magiya, amma ko ta kula shi, ƙarshe ma bar masa ɗakin ta yi. Lubna da ta dawo da zumuɗi ta shigo gidan saboda yau Hudu zai fara mata project ɗinta. Sai dai farin cikinta ya dishe lokacin da Ladidi ta zo ta bata saƙon Hajiya. Ta ajiye jaka ta wuce ɗakin Hajiyar tare da Nafi ta same su suna hira. Ta yi sallama amma babu wanda ya amsa sallamar cikinsu. Daga tsayen da take ta ce, "Gani." "Ɗana ya fi ƙarfinki, gara tun wuri ki amince da Yunusa tunda kun fi kusa." Nafi ta ce, "Ni Hajiya ban ga me suka gani a jikinta ba, daga yayan har Yunusan duk ba su da taste. Mace ba shape ba komai tana nan kamar taliya, amma wai har faɗa ake a kanta." Hajiya ta ci gaba. "Ba wai kin ga Alhaji yana son ki ba, ki ɗau buri ki sa a ranki. Ɗana ya fi ƙarfinki. Tun wuri ki cire shi a ranki tun ma magana bata kai wajen Alhaji ba. Ki nemi daidai ke." Ran Lubna idan ya yi dubu to ya ɓaci. Ta fara magana da ƙarfi wanda saboda saurin maganar ma wasu abin ba ganewa ake ba. "To hell with you and your son. Waye ke ɗin balle ɗanki? I don't even want to have a bitch as a mother-in-law. Ki kwantar da hankalinki. And you, Nafisa, ki fita harkata or else I will deal with you and your bitch mother." Saukan mari ta ji a kuncinta wanda ya sa ta yi saurin riƙe wajen. "Tarbiyyan da na miki kenan Lubna? Iye?" Mama ta faɗa da ƙarfi. "Ko mami ta yi dai, ke kika koya mata tunda da saninki take zagina."
Hajiya, don Allah ki haƙuri, Mama ta faɗa tare da jan hannun Lubna suka bar ɗakin. Sai da suka fita Nafi ke cewa, wallahi ba dan mama ta zo ba da na ɓaɓɓalla yarinyar nan a gidan nan. Hajiya ta ce, lallai Fatima za ta gamu da ni tunda na san ko me yarinyar nan ta yi ita ke goya mata baya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.